Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Kamar kowane lokaci yadda na saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci, yau ma gani na zo muku da wata tsaraba fi sabilillahi wa rasulihi, wato tsarabar maganin kasuwa, maganin ciniki a harkar kasuwanci da kuma farin jinin jama'a sosai, muhibba, sannan da kuma farin jinin samari a wajen budurwa ko kuma farin jinin 'yan mata a wajen saurayi. Yana dai da ƙarfin gaske, dafa'i ne mai ƙarfin gaske, yana jawo mutum farin jini sosai, farin jinin jama'a. Saboda haka a daure a saurari wannan bayani da zan yi da kyau kuma a haɗa shi yadda ya kamata. Insha Allahu in aka bi ƙa'ida to lalle za a ga fa'ida da yardar Allah. Wannan dafa'i ne mai ƙarfin gaske kuma na ba ku shi fi sabilillahi. Wannan dafa'i mujarrabin ne, an jarraba shi sosai bila adadin. Saboda haka kafin ne muku bayanin wannan laƙani, idan zuwanku na farko kenan wannan channel ɗin namu, wato Musa Gyara Kayanka, sai ku daure muna barar subscribe, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun magunguna da zarar mun sa a YouTube a sanar da ku kai tsaye ba da wani jinkiri ba. To wato abubuwan da za a haɗa a nema domin haɗa wannan magani na ciniki da kuma farin jinin jama'a su ne kamar haka. Da farko dai za a nemi ganyen yaɗiya. An san yaɗiya ko? Tana nan tana yaɗo, tana fitowa a daji. Ana samun ta kusan ko'ina, tana yaɗo kuma ana cin ganyenta, ana cin sa ɗanye kuma ana dafa ta a ci. To yaɗiya ganyenta za a samo guda 8. Idan aka samo ganyen yaɗiya guda 8, an san kuma surar Alam Nashraha a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Wato Alam Nashraha tana da ayoyi guda 8. Sai ka samu ganyen yaɗiyan nan da ka ɗebo guda 8, kowane ganye ɗaya ka rubuta mishi aya ɗaya ta Alam Nashraha. Kaga ka rubuce ta gaba ɗaya a jikin wannan ganye guda 8 kenan. Kuma kowanne ka yi bismillah kafin ka rubuta wannan ayar. Kowanne ka yi bismillah, ka rubuta bismillah, sannan sai ka rubuta ayar. Ka rubuta bismillah sannan sai ka rubuta ayar. Yawwa, wato kowane ganye kenan za ka rubuta masa bismillah da kuma aya ɗaya ta Alam Nashraha. Tunda tana da ayoyi 8, kaga ganyenka guda 8 sun cika kenan. Bayan ka haɗa wannan rubutu sai ka shanya wannan ganyen. Ka shanya shi a guri mai tsafta, guri mai kyau inda dabbobi ko ƙwari ko ƙadangaru ba za su taɓa shi ba. Ka shanya shi da kyau. Bayan ya bushe, kar kuma ka sa shi inda iska zai ɗauke ya tafi da wani daga ciki. Ka tabbatar duka sun bushe tare. Sannan sai ka dake su gaba ɗaya su 8 ɗin nan. Sai ka dake su ka mai da su gari. Idan ka mai da su gari ba sai ka tankaɗe ba, ka mai da su gari kawai su laushi shi kenan. Sannan sai ka raba wannan garin ka kasa shi kashi 3. Gida 3 za ka raba shi wannan garin ganyen yaɗiya da kai rubutu a jiki. Idan ka raba shi kashi 3, wato ran da za ka fara amfani da shi ka sha, sai ka rubuta Alam Nashraha a jikin allo ƙafa 3 tun daga farkonta har ƙarshenta, gaba ɗaya surar za ka rubuta ƙafa 3. Sannan idan ka rubuta ta ƙafa 3 sai ka wanke wannan rubutu. Idan ka wanke shi da ruwa daidai misali wanda za ka iya shanyewa, shikenan sai ka ɗauko wannan ɗaurin garin ganyen yaɗiyan da ka kasa gida 3, sai ka ɗauko ɗauri guda ɗaya, kashi guda ɗaya kenan. Sai ka zuba cikin wannan rubutun da kai na Alam Nashraha ƙafa 3. Sai ka gauraye, ka gauraye, ka gauraye, sai ka yi bismillahir rahmanir rahim ka shanye da sunan Allah. Idan ka shanye wannan rubutu, wato za ka ga ɗan diddiga-diddiga a ƙasan kwano ko robar da ka zuba wannan rubutu. Sai ka shafe jikinka da shi gaba ɗaya, iya inda ya samu dai ko ba duka ba, ka shafe fuskarka da hannayenka da kanka ma ka shafe, shikenan. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, ba a tsallake wannan aiki. Gobe kuma idan Allah ya kai mu, yadda za ka yi yadda ka yi jiya, wato yadda ka yi yau kenan, haka za ka yi gobe. Gobe ma sai ka rubuta Alam Nashrahan nan ƙafa 3 tun daga farkonta har ƙarshenta. Sai ka wanke, ka ɗauko ɗauri ɗaya na wannan garin ganyen yaɗiya.
Da ka daka sai ka wato kashi ɗaya kenan, kashi na biyun kenan, sai ka zuba cikin wannan rubutu, ka gauraye, ka gauraye, ka gauraye, sai ka yi bismillah ka shanye. Shi ma wannan diddigan da ya rage na ƙasa sai ka shafe jikinka bakin inda ya isa, shikenan. Sai kuma jibi idan Allah ya kai mu, shi ma ba a tsallake, a jere ake yi kwana 3. Shi ma sai ka sake rubuta alam na sharahan nan ƙafa 3 daga farkonta har ƙarshenta. Sannan sai ka ɗauko ɗaya kashi ɗaya na maganin na ƙarshe kenan, sai ka zuba a cikin wannan rubutu, ka gauraye, ka gauraye shi, sannan sai ka shanye da bismillah shi ma. Sannan diddigan da ta rage shi ma ka shafe jikinka bakin iya inda ya ƙare. Shikenan ka kammala wannan aiki. To duk wanda ya wannan aiki da yardar Allah, da yardar Allah, cikin ikon Allah zai sha mamaki game da harkar kasuwanci. Idan ɗan kasuwa ne, zai ga yadda jama'a za su dabaibaye shi, su zagaye shi, kwastoma da izinin Allah, har sai ya ji sai ya nemi mai taimaka mashi wajen tsayuwa a wajen kasuwancin nan, saboda yawa da za su yi mashi cikin ikon Allah. Sai ya nemi mai taimaka masa wanda zai riƙa taya shi sai da kayan nan, ko ya riƙa samun lokaci yana zuwa yana hutawa, wani na tsaya mashi saboda yawan ciniki cikin yardar Allah. Kuma duk inda ka shiga, duk abin da ka taba zaka ga, zaka yi mamaki yadda zaka ga alheri na bulbulowa cikin ikon Allah. Wannan laƙani mujarrabun ne, kuma na ba ku shi fi sabilillahi. Saboda haka duk wanda ya yi wannan aiki kuma ya dace, to dan Allah a daure a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati bakin gwargwadon abin da ya samu, abin da ya sawwaka. Kuma kada ku mance ku danna mana subscribe idan zuwan ku na farko kenan wannan channel ɗin namu. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka na kawo muku wannan laƙani, kuma na samo shi ne daga hadarar Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, magani a gonar yaro, shugaban cibiyar magani a gonar yaro, mai lambar waya 08060606050. A kira shi ta wannan lambar waya domin neman ƙarin bayani akan wannan magani ko kuma wata matsala ta daban. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.